Wayyo Allah na. Inna lillahi. Jama'a, wai yanzu an ɗaure? Shi kenan. Inna lillahi, Allah ka raba mu da sharrin makiya. Allah an ɗaura. Allah, duk wanda ya ce ba zan yi aure ba, Allah na yi aure. Allah an ɗaura min aure. Duk wanda ya min wata magana marasa kyau, yau an ɗaura min aure.
Yau kin yi aure.
Yau kin yi aure, Umma.
Umma ta yi aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan, makiya ubansu da ubansu. Ubansu. Anti Maska, yi min kwalliya in tahi min kwalliya. Wayo Allah na.
Ya Abdul, baka ce mata an ɗaura ba, in bata.
Amarya.
An ɗaura, an ɗaura.
Ya Abdul, ka ban min kala wannan jokes ɗin. Shin, shin, wayo. Ya Abdul, wayo. Amo, amo. To, ya Abdul, ka kashe a kira min ummin gidanmu. Dan Allah ku kira min ummin Jummai.
Wallahi na yi murmushi har na zo ina so na yi ƙwalla. Allah, Allah, Allah sarki. Allah na bakinta ta ce maƙiya uwa ku da ubanku, to shi ne dai haka nan. Wallahi alhamdulillah, gashi nan dai kun ganta ita da angonta. Duk halin da kake ciki, insha Allah Allah zai kuɓutar da kai. Yanzu dai ga ta nan, ko kai mai kiba ne ko lukuta ne ko siririya ne ko ma ya kake ko ya kike, insha Allah za ki samu miji idan lokacin ki yayi. In kin ga baki aure ba, lokacin ki ne bai yi ba. Allah yana jira lokacin da za ki iya jure zaman aure. Kun san auren nan akwai nashi kalan kalubalen. Wallahi wani lokaci gara ma ka zauna a gidanku da a ce ka zo ka yi auren ka shiga wani kalan ƙalubale. To wani lokaci Allah ya san dalilin da yasa bai baki miji kin yi aure ba. Don Allah idan baki aure ba, ki ƙara haƙuri, lokaci ne, lokacin ki yana yi zaki wannan auren. Gashi nan dai ita ta zo ta aure basarake ne ma za a ce. To alhamdulillah, wallahi na yi dariya, na yi murmushi har na yi ƙwalla. Yanzu Allah ya sa ta yi auren, sauran kuma a zo a ƙara sa ka a gaba maganar haihuwa. Kun san haka ne, mutane ba sa so su ga mutum yana zaune lafiya, yana cikin farin ciki. Idan aure ne matsalan ki, za a dinga an ga in kin yi kwana biyu ba baki aure ba, an dinga magana kenan, baki aure ba, baki aure ba, waye ya tashi ya dawo. Idan kin yi auren kuma, shi ma nashi kalan kalubalen, baki haihu ba. Idan kin haihu, in kin haifi guda ɗaya ne baki ƙara ba, a ce yarinyar da kika haifa ko yaron da kika haifa ya cinye miki hanji ko mahaifa, baki ƙara haihuwa ba, waye ya tashi ya dawo, ko kuma baki son haihuwa, shi ma dai duka. To kowane yanayi kake, Allah ya kuɓutar da kai, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ku mazaje na gari wanda za su ji tausayin ku da makota na gari da ƴan uwan miji na gari da kuma yaya ne. Wallahi wani lokaci kuma zaka yi auren, kana haihuwa, kana komai, dangin miji su ta saka gaba, ko kuma dai wani dai matsala dai haka nan, kowane kala da nashi. Idan baki aure ba, matsalar mutanen anguwa a ce baki aure ba. In kika yi auren kuma lokaci shi mijin karan kanshi ma matsala ne, shi ma mijin karan kanshi dan haka sai kiga shine dai damuwa, ko kuma ke ki zama fitina a gare shi. To kuma yaya ne dai, addu'a ce mafita. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya nuna ma kowa ɗakin shi. Amma wallahi na yi mata murna. Allah kaɗai sai irin halin da ta jura. In kuma sace suka ce ai da ta yi sujada, waye ya tashi ya dawo. To wataƙila a saboda tana makeup ne, idan ta gama za ta je ta yi sallah ne ma, wataƙila ta ƙara yi ma Allah godiya. Ko da ba ta yi a nan ba, idan ta je ta yi sallah, lokacin da ta yi sallah za ta ƙara ma Allah godiya. Alhamdulillah.